Muhammadin Rasulullahi, shauƙin yabonka ya kama ni, yabonka in ina rera shi, daɗin yabon kamar ya kashe ni. Dukun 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 nake da can, yanzu yabonka ya haska ni. Wa zai yi zaton ɗan sanda, wai har zai waƙe ma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Na zo ne in yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ubangiji Allah ya saka masa da alhairi da wannan gwaggwaɓar kyauta da ya mun. Ya ɗaura gindin duk inda za a je a yabi Annabi Muhammadu, a je a yabe shi. Na daɗe ina fama da mashin wanda wallahi kullum sai na goge fulogi, na goge nan, sannan tukunna da ƙyar nake samun damar da zan je wajen aiki. Na samu matsala ma a wajen aiki na, amma ya dubi Allah, ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bani wannan dan ƙareren mashin da dubban kuɗi. Ubangiji Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. SASA nasa, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, domin sun yi yunƙuri. A cikin waɗanda suka yi yunƙuri ma har da akwai Ziliyadaini Sidi Mustapha, shi ma wannan ya yi yunƙuri, kuma na san in Allah da shi ma tasa kyautar tana nan tafi. Ubangiji Allah ya sa gwamna ya dube ni da wajen zama, domin shi nake da matsalarsa a rayuwa sosai. Daga wajen zama sai lafiyata, shi kenan abin da nake da shi matsala a cikin rayuwata. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah Ubangiji ya dawwamar da wannan gwamnati har lokacin da ‘ya'yanmu za su ganta, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk mashairan Annabi gaba ɗaya suna murna da wannan kyauta da aka yi. Duk wani masoyin Annabi Muhammadu yana murna da wannan kyauta da aka yi ta wannan dan ƙareren mashin da kuma dubban kuɗi. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa yanda aka yi mun a yi wa duk wani sha'iri da yake jihar Kano wanda yake yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya hore abin da za a bani muhalli wanda zan zauna, domin shine babban tashin hankalina kafin in yi ritaya in Allah ya yarda. Yanzu ne na san cewa ina yabon Annabi Muhammadu, domin manzon Allah baya ƙyale bawansa haka. Shi yasa Allah ya min tukuici da wannan kyauta ta hannun masoyin Annabi Muhammadu, domin gidansu gaba ɗaya duka masoyan Annabi ne. Duk ɗariƙar Tijjaniya suke. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya dawwamar da wannan gwamnati alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Muhammadin Rasulullahi, shauƙin yabonka ya kama ni, yabonka in ina rera shi, daɗin yabon kamar ya kashe ni. Dukun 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 nake da can, yanzu yabonka ya haska ni. Wa zai yi zaton ɗan sanda, wai har zai waƙe ma'aiki. Allahu ka zubo baiwarka, nima ilahu ka bantawa. Ku dubi dai irin aikina, mu ko ina ake kushewa. Allahu sai ya keɓance ni du a cikinsu ya yi mini baiwa. Sunana ya ɓata yanzu sai ɗan sanda na ma'aiki. Ya faɗi mata Zahara'u, sarauniyar gidan aljanna. Sannan sharifi ya ma'asuma, ƙaunarki na cikin ruhina. Ya mai kama da manzan Allah, siffarsa an kai wa Nana. Tafiya zuwa muryarta, in ka ji kamar ta ma'aiki. Aikinmu na da kyau wallahi, don rayuka muke karewa. Mu tsare dukiyarka da ranka, kayanka babu mai sacewa. Sanyi da damuna ko rani, duk ko ina muna zagawa. Mun sai da jikinmu da ranmu don al'umma ta ma'aiki. Mu ba kame muka zo ba, alhairi ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Dan kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki. Allah ya saka.